Gudana cikin annishuwa da farin ciki, inda tsoffin ɗaliban makarantar Dawakin Kudu Science School suka taru domin nuna farin ciki da murnar cika shekaru 20 da kammala makaranta. A jawabin shugaban kwamitin shirya taron, Alhaji Bala Umar Bala, ya bayyana cewa sun shirya wannan taron ne domin murnar cika shekaru 20 da kammala makarantar tare da ƙarfafa zumunci da haɗin kai a tsakaninsu. Ya kuma bayyana irin nasarorin da suka cimma tun bayan fitar su daga makarantar da kuma tallafin da suka baiwa makarantar domin ganin ta ci gaba da inganta harkokin ilimi.
A dalilin da ya sa muka shirya wannan taro saboda mu yi kamar murna ta cikar mu shekara 20 da gama ita wannan makaranta, Dawakin Kudu Science College. Mun fita a shekara ta 2004, kuma yanzu muna shekara ta 2025, wanda in kika ƙirga za ki ga shekara 21 kenan. To amma dai a wannan lokaci ne muke bikin cika shekara 20 da gama ita wannan makaranta, Dawakin Kudu Science College. Eh, gaskiya wannan dai kamar shine wanda ya fi kowanne girma. Muna gabatar da taruka duk shekara na AGM, Annual General Meeting, wanda a wannan AGM muna haɗuwa a sada zumunci, a tattauna, a kuma duba a ga yadda za a iya taimakawa ita kanta ƙungiya da kuma 'ya'yan ƙungiyar da ma wasu daga cikin malamai da muke iya watakila bibiya, muna ganin halin da suke ciki, muna gaishe su, ana kuma abubuwa da ya kyautatawa da kuma sada zumunci. Alhamdulillah, tun kafin zuwa na ni a matsayin shugaba an yi wasu shugabannin a baya, tun da ita ƙungiyar ta fara tun a shekara ta kusan 2008, kuma an shirya irin waɗannan tarurruka, an yi abubuwa waɗanda ko da ba a wajen taron ba ana kamar al'amura wanda suke kula da su kansu 'ya'yan ƙungiya, kamar abubuwa na taimakekeniya. Kuma amfani na irin waɗannan ƙungiyoyi dama shine sada zumunci. So don haka ba ma ƙasa a gwiwa wajen sada zumunci wa junanmu. Duk waɗanda suka haɗu kamar da larura ta rayuwa, musamman ta rashin lafiya, muna yin gwargwadon iyakacin ƙoƙari mu ga mun kai ziyara, mun je, mun kuma iya mun taimaka gwargwadon iya inda za mu iya taimakawa a junanmu kenan. Sannan kuma waɗanda Allah ya yi wa rasuwa, duk shekara muna wani abu a cikin azumi wanda muke bibiya, muna zuwa gidajen iyayensu ko kuma iyalansu, muna gaishe su, sannan kuma muna ɗan abubuwa na isani saboda mu tuna da waɗannan 'yan uwa namu, mu kuma yi musu addu'o'i. Wannan shine kusan abin da muke yi a taƙaice.
A nasa ɓangaren, tsohon shugaban makarantar a wancan lokacin, Farfesa Balarabe Sarki Sagagi, ya bayyana farin cikinsa da yadda tsaffin ɗaliban ke ci gaba da haɗin kai da tallafawa makarantar, ya kuma ja hankalinsu da su ci gaba da kasancewa ginshiƙi na ci gaban al'umma.
Gaskiya shi gama abin da ake faɗa, babu abin da ya fi a rayuwa taimakekeniya, kuma babu yadda za a samu taimakekeniya ba tare da ana zaune a matsayin ƙungiya ba. Wasu za su iya taimako a individual haka, to amma a kungiyance za ga an fi samun damar a taimaka. To kaga wannan irin taron yana da amfani. Kamar yadda na ce miki, na ga miki a wancan baya din, na ba su shawara kamata ya a ce su zauna su ringa dubawa su ga su waye a cikin su suke da wasu matsaloli, a ringa taimaka musu. Wannan yana da amfani wannan.
Wasu daga cikin tsoffin ɗaliban da suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu bisa sake haɗuwa da abokan karatunsu bayan dogon lokaci.
Ai daga ganin fuskokinmu, yadda fuskokinmu suka game da farin ciki, wallahi mun ji daɗi. Shekara 21 ake magana. Mun yi farin ciki, mun yi wa Allah godiya, mun gode Allah, muna cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi kamar da kike gani. Shi yasa da yawan mu ma da iyalanmu muka zo saboda mu nuna farin cikinmu da murnar mu na wannan rana.
An kammala taron cikin farin ciki da jin daɗi tare da fatan Allah ya ƙara ɗorewar zumunci da nasara a tsakanin su. Hafsat Lawan Sheka a Labaran Rahma.